Yau ina so in yi magana akan wani nukta muhimmi wanda na jima ina so in yi magana akan shi, musamman an ka duba ƙasashenmu na Afirka sun yi yin shi, musamman wajen fannin karatun yara. Za ka ga yaro ya fara primary, ya yi secondary, har zai yi university, bai san ba wani manufan da zai yi karatu akan shi, menene zai ɗauka tun da farko, wani manufa ne zai tsaya, engineering ne zai yi ko wani abu ne zai yi. Musamman tun yana yaro, uwaye ya kamata su zaɓa mashi wani fanni ne zai, kuma ya tashi da wannan abun, ya shiga cikin ran shi, ya tashi da abun kuma da zai aiwatar da shi a aikace. Shine yake yawanci mutanen mu Afirka rashin ci gaban mu, yaro sai kaga ya zo college bai san ba wani fanni zai kama, sai ga yana kame kame, ni zan kama kaza, zan yi kaza. Sai yana da kyau idan muka ga yaran mu suna da ƙwazo akan wani ɓangare ko wani fanni na karatunsu, tun yaro yana primary ko yana secondary, a zaɓa masa inda ya fi ƙarfi a kai, inda ya ba da himma, inda ya ba da gudunmuwa, a kama mishi, a ɗora shi akan wannan karatun, ya fara da wannan ɓangaren. Engineering ne zai yi ko kuma me ake cewa irin fannonin da na karatu, science ne zai yi, fannin karatun ilimin me ake cewa na droit zai yi, na zamantowa juge ko wani abu. Tun uwaye, tun yaro yana ƙarami, za su ɗora shi akan wannan fannin, ya tashi da shi, ya so abun ma tun.